Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai lamarin ƙasar nan ƙara taɓarɓarewa yake, Malam Habu.
Amadu, me ya faru kuma?
Wai a ce a ƙasar nan akwai waɗanda suka fi ƙarfin doka? Ƙiri-ƙiri muna ji muna gani. Risho wai an sako shi yanzu haka yana garin nan. To ka gaya min, ta yaya za a ce wani za su ringa yin laifi a banza a wofi, gwamnati ta yanke hukunci ko kuma ce kotuna su yanke hukunci, amma ba za a bari su kai wa'adin da aka yanke musu ba? Yaushe talaka zai samu kwanciyar hankali?
Ai ba ka sani ba, Amadu. Ni abin da yake ban mamaki kamar da ka faɗa shine kowa a garin nan babu wanda bai san an yanke Risho hukunci masu yawa a gidan kasu ba, amma saboda yancin na siyasa yau ka gan shi na yana yawo lungu kusufa kusufa, ba abin da ya dame shi.
Ai Sama'ila. Yawwa, barka dai. Sama'ila, kana ji na? Wannan sako 'yan daba ba shi yake nufin 'yanci ba a siyasance. 'Yanci ana nufin cewa ka zaɓa ko a zaɓe ka, ko kuma ta baka dama da za ka faɗi albarkacin bakinka ba tare da ka musguna wa wani ba. Kaga freedom of speech kenan. Ka gane? Yawwa.
Nasara, wannan gaskiya ne. Sako Risho daga gidan gyaran hali watan ba ƙaramin barazana bane a wannan gari namu. Sannan wasu daga cikin 'yan siyasa kwanciyar hankalinsu ya ƙare, ba su da wani kwanciyar hankali.
Eto, wannan shi yake maka nuni da cewa 'yan siyasa sun fi ƙarfin kowa a ƙasar nan, har ma ta ɓangaren shari'a.
Shatu, kamar ya gafarar ku dai. Ke sallama mana yadda shari'a ya koyar, haba haba.
To shikenan, yanzu dai ya haƙuri. Shikenan, kin san wani sabo da yi gawa da gatsi ne. Yanzu dai an tashi lafiya.
Lahiya lau. Ya kalle kalle da leke leke?
Kuma wani irin magana ne? Wai me yasa duk sanda zan zo wurin nan sai kin nemi ki dinga jifa na da baƙaƙen maganganu?
A'a, duk abin da na faɗi baki yi na? Ai halinki na.
Na ji na yi din. Na yi.
To.
Yaran ki.
Fari tas. Shin ni dai yanzu ba ni labari. Wai ya aka yi aka haihu a ragaya?
Duk babu daɗin ji. Duk abin ya lalace ga baki ɗaya, gaya miki. Me ma bai faru ba.
To, Allah ya kyauta.
Ah, kai Habu. Ya magana saƙon da baka zuwa ga Tango?
Na faɗa masa saƙonka, ba ku haɗu ba ne?
Ok. Kai ka gaya masa kenan kai ya sake mu haɗu ko? Shi yasa yake ɓoyar min.
Wallahi tallahi iya saƙon da ka bani shi na faɗa masa, ba abin da na gaya masa.
Da Allah malam, ka kare na mun hankali da Allah.
Haba da Allah Garba, me haka kuma? Me wannan?
Uga Nasara, da Allah ka bari kawai.
Gaskiya wannan dai bai dace ba. Malam Habu fa ya girme ka nesa ba kusa ba, amma zaka zo kana yayyaɓa mishi maganganu haka, ai ba daɗi.
Yawa ne fa Uga Nasara, da Allah ka ƙyale ni kawai.
Ba zan ƙyale ka ba Garba, dole sai na faɗa maka gaskiya.
Bawan Allah nan fa ka bashi sako ne kuma ya isar da saƙonka, sannan kuma ka zo kana ƙara buɗe mishi ido. Me kake so ya ma ne wai?
Sai daina cin dunduniya ta mana.
To shikenan, kaddara ma hakan ya faru. Baka tunanin a matsayinsa na babba ya yi tunani ne da hangen nesa ya sa ya gaya ma Tangul hakan, Tangul yake gudunka? Saboda idan kai da Tangul kuka haɗu ba a san me zai iya faruwa ba. Haba, ai bai dace ba wannan abin da kake.
To koma dai menene, kar ya sake mun haka daga yanzu. Neman Tangal yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka fito da ni daga gidan ɗan Kande, don haka dole sai na yi da ayyukan da na fito yi.
Wannan wace irin bala'i ne? Me haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin bala'i ne dan Allah?
Allah, Allah na gode ma da mutumin nan ya bar rumfan nan. Kai!
To idan bai tafin ba me zai yi? Me zai yi?
A'a, Nasara? Ka manta Risho? Ba imani ne da shi ba. Ai in gama ƙarfi zai zaro duk ya kakkafta mana.
Bai da hankali ne?
Banda abinka Nasara, ina hankali ga wanda zai kashe ɗan adam tun da rai ba bakin kwame yake a wajensa ba. Kaga ya zama majnun.
Kalla, ai kawai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi 'yan siyasa da ita kanta siyasar sun fitan min aka gaba ɗaya. Saboda na gano gaba ɗaya babu wani ƙwaya ɗaya na gari a cikinsu.
Ai Amadu, abin da kuke faɗi gaskiya, ni fa ina ganin wallahi gwara mulkin soja da wannan mulki na farar hula.
A'a Malam Habu, ya za a yi maka haɗa mulkin soja da mulki na siyasa irin namu na yanzu? Ai ba za ma su haɗu ba, saboda mulkin soja mulki ne na kama karya sai yadda aka yi da kai. Siyasa kuma mu da kanmu take ba mu daman da za mu zaɓa shugabanninmu da kanmu. Ai kaga ba haɗi.
Ko fa da wannan wai an tura tsohon banza biko. To amma Nasara, kana tunanin siyasa za ta mai da mafarkin mai zama gaske?
Me zai hana, Sama'ila?
To kamar ya kenan Nasara?
Mutanen nan fa 'yan siyasan nan daga cikinmu suka fito, kuma mu muka zaɓe su muka kai su yanda suke. Kaga cewa muna da daman da za mu iya sauya su kenan da nagartattun shugabanni da kanmu idan mun yi amfani da ƙuri'anmu ta yadda ya dace.
Gaskiya in dai haka ne, dole mu yi ƙoƙari mu kawar da mutane irin su Honorable Wada da kan kujerar da yake wakiltar mu. Sannan mu yi ƙoƙarin kawar da mutane, mu ƙoƙarin hana mutane irin su wato Ajalan da Alhaji Bala Ali zuwa majalisa, duk da ƙuri'u duk za mu iya irin wannan.
Ai wannan duk zai iya yiwuwa. Abu ne mai yiwuwa idan muka yi amfani da katin zaɓenmu ta hanyar da ta dace don zaɓen shugabanni na gari.
Gaskiya ne Nasara. Nagartattun da za mu zaɓa su ne za su kawar mana da mutane irin su Wakili.
Ƙwarai kuwa, ka ji gaskiya.
Ai Wakili da ire-irensa suna da hannu wajen sako 'yan daba irin su Risho dawa cikin garin nan.
Kai a Allah ya fi su, kuma insha Allahu da sannu dukkanin gurɓataccen shugabannin nan sai sun daina wakiltar mu a kafin malam da ƙasa baki ɗaya. Insha Allahu.
Insha Allahu.
Insha Allahu kalla.
Insha Allahu, insha Allahu.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa.